Gaskiya dole ne a daren nan na ba Habib haƙuri. Bai kamata in bar shi ya kwana da fushi na a cikin zuciyarsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amal, Amal.
Daga baya ina shirin fito in ba shi haƙuri. Shi ne ji shi yana kira na a cikin wata irin yanayi. Na fito da gudu don in same shi, shi ne na same shi a cikin wannan halin.
Kika je kika kashe shi ne?
Ba in na kashe shi ba. Wallahi ba na kashe shi ba, za a kashe masoyina.
Waye kashe shi?
Ban sani ba, ba na kashe shi ba.
Amal kenan. Kin kiki gaya min da yawa ya kashe shi. Ko? Amal. Wannan wukar da ita aka kashe mijinki Habib.
Allah ba wa kashe min mijina.
Yoro mai gadi.
Ranka ya daɗe.
Da waye da waye suka shiga gidan nan ranar da abin da ya faru?
A iya sani na mai gidan ne da matarsa suka shiga gidan. Sai kanwar amarya Firdausi, sai kawar amarya Zainab, sai Bala da Yasir ne ko Nasir ne?
Yasir ne.
To Yasir. To su ne abokansa. Iya abin da na sani kenan.
Ba abin da ka sani dangane da abin da ya faru?
A iya sani na sun waye gari lafiya lau.
Na'am.
Bayan waɗannan mutanen sun tafi ya fara ji wani hayaniya ƙasa-ƙasa wadda kuma na tabbatar ba lafiya ba.
Bayan da kanwa amarya da ƙawa amarya duk sun shiga da shi Bala da Yasir?
Eh.
Yawwa!
Lafiya me haka? Habib mai hankali. Ni za ka haɗa soyayya ta da wata? Wallahi wallahi Allah ba kai wallahi sai na kashi kowa ya rasa ko ni ko ita wallahi. Amma ki haƙuri ki haƙuri mijinki ne kike so shi.
Ina jin ka.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Ka san aikin mu iya bakin ƙofa ne. Har aka gama aka raka shi kemis suka je suka dawo har suka tafi.
Su waye suka tafi?
Abokansa ne har ya rako su waje bakin gate sannan ya koma. Sannan daga baya 'yan matan su ma suka zo suka yi tafiyarsu. Sai kuma zuwan da amarya ta ce in taimaka in fidda in tallafo mai gidan nan mu je asibiti.
To kai a matsayinka na mai gadi lokacin da ka ji ana hayaniyan nan bai isa baka leƙa ka ga me yake faruwa ba?
Ranka ya daɗe, ka san iyakacin masu gadi bakin ƙofar gida inda aka ajiye ka. Ban ma taɓa shiga cikin gidan ma sai da amarya ta ce in zo in taimaka in kama mai gidan nan mu zo mu kai shi asibiti. A na rantsuwa wannan ranar ne kawai na shiga cikin gidan.
Iro mai gadi, za ka iya tunawa waɗanda suka shiga gidan ko sun maka wani bayani na abin da ya kawo su gidan?
Wanda tun da daddare na ji ana magana an manta wannan ledar. Washe gari suna cewa washe gari za su kawo wannan ledar da aka manta. Sai Bala kuma da ya ce mai gidan ne yake son ganin shi.
Kofur.
Sa.
A shiga da Malam Iro ciki daga ciki.
Okay sa.
Kai.
Malam Iro tashi mutum.
Kai Malam Iro.
Tashi mutum ma.
Ba ya ka balla mun hannu ba.
Kai Malam Iro.
Ana ma magana wuce mu je.
A ya ina za ku. Wannan motsa bakin da kake me?
Addu'a nake Allah ya fidda ni daga nan gurin lafiya.
Sai mun ka wuce mu je duk ce ka wuce mu je.
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha ha ha. Ha ha ha. Ba Ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu,
Iso ke ƙofar.
Okay, sir.
yau gashi ya mutu.
Ranka ya daɗe, ina fatan sallama mu za ka yi ko?
Ba ita ta kashe shi ba, ita ce ta kashe shi ba.
Hajiya kenan. Kin jagoranci yin aika-aika hajiya, kuma yan sallame ki yanzu.
Me kake nufi, yallaɓai?
Ya ne?
Ni dai na san Habib da matarsa sun yi cacar baki kamar yadda ƙanwar Firdaus ta gaya mu. Mun zo gidan nan domin mu musu sasanci. Shi ne muka gyara jinin da kaga mun gyara.
Me yasa da kika ga jinin baki kira jami'an tsaro ba?
Ban yi zaton abin ya kai ga haka ba. Shi ya sa na sa muka gyara gidan. Ban san an rasa rai ba.
Kina sane daman cewa akwai tsama, ma'ana saɓani tsakanin yakki da shi Habib?
Ba wani saɓani tsakaninta da shi, da suna da saɓani ba zan taɓa yadda a ɗaura musu aure da ita ba. Iya sani na suna matuƙar ƙaunar juna. Domin ita Amal ba mai kula samari ba ce. Shi ne na farko mutumin ta ce min tana so.
Amma hajiya, da aka gaya miki suna cikin sa'insa, wani mataki kika ɗauka?
Matakin da na ɗauka shi ne don in zo in sasanta su kamar yadda kuka gani.
Hajiya, hajiya, ina so ki gaya mana gaskiya. Domin kin ga ke ce kika fi ba wanda ya san halin ƴan nan in ba ke ba.
‘Yata tana da kyakkyawan hali, ba ta taɓa faɗa da kowa ba, kuma tana da kyakkyawan ɗabi'u. Na yi mamakin faruwar wannan al'amarin.
Hajiya,
Yallaɓai.
za a mai da ki sallah.
Ranka ya daɗe, yanzu ma sallan za a kuma mai da ni? Haba ranka ya daɗe.
Ya ba mu gama bincike ba tukunna.
Ka wannan musiba da yawa take, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kofur!
Sa.
A kama hajiya ɗaki.
Okay. Hajiya, mu tashi mu tafi.
Hajiya.
Mu je, mu je hajiya.
Amma Allah ba mai
Mu je hajiya da Allah, mu je, mu je.
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha ha ha. Ha ha ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Masoyi ina kake, ina kake, masoyi ina kake, hankali na da duka jikina sun kasance cikin ɗimuwa. Ha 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 ha. San masoyi yayyawa, yau gane a damuwa, na yi kuka mai yawa, dan na shiga ɗimuwa, wa zai miƙon ruwa, yau gashi ya
Ok, ƙofar. Ya sunanki?
Firdaus.
mutu.
Kin san nan ina ne? Ina ne nan?
Police station.
Kin san me yasa aka haki? Za ki iya tunawa a gidan yayarki me ya faru?
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Wallahi ranka ya daɗe, ba ni da masaniya akan abin da kake tuhumata.
Me ya faru to a ranar da yayar taki? Ranar ɗaya ga ran da aka kai ta.
Ranar da muka je ni da Anti Zainab, babbar ƙawar Anti Amal.
Shi ne muka ga suna faɗa. To shi ne sai na ga Anti Amal ta ɗauko.
Me ta ɗauko?
Wallahi ba ita ta kashe shi ba.
Ha kawai take hayaniya?
Kuma ni abin da ya bani mamaki shi Anti Amal ba ta cika faɗa irin wa'annan ba, taɓa yin faɗa irin wannan ba. Kawai dai na san kishi ne ya rufe mata ido da kuma sharrin sheɗan.
Ya sa ta kashe mijinta?
A'a.
Wa ya kashe mishi?
Ni ma ban sani ba.
To ku nawa ne a gidan?
Mu uku ne.
Dawa dawa?
Da ni da Anti Amal. Sannan kuma Anti Zainab.
Shi kuma fa? Marigayin. Kin yadda cewa ba za ta iya yin haka ba?
A iya sani na da Anti Amal, ban taɓa ganin ta doki wani ba. Bare ta ɗauki wuka ta daɓa wa mijinta.
Duk zafin kishinta?
Ƙwarai kuwa.
Kofur!
Sa!
Bayar mun da ita sai.
Ok, sa. Tashi mutum. Wuce mu je mana.
In dai hali kake tambaya. Amal mutumiyar kirki ce da ba za ta iya kashe maciji ba bellanta namijinta.
Kenan ta ɗaga wukar sai ta daɓa masa a gaban ku?
Wa ya gaya maka?
Ai na ɗaukan hakan ne ya faru a gaban.
Hakan bai faru a gabanmu ba. A lokacin da muka shiga, na ga kwalba a hannunta, yana ƙoƙarin kwacewa har ya yanke shi. Sai dai wuƙan da ta ɗauko, amma bata caka masa ba. Shi ne kaɗai abin da na sani. Kuma na gani.
Za ki iya tuna wani ya shigo bayan ke da Firdausi?
Akwai abokanan shi guda biyu sun shigo.
Kin san su?
Ban san su ba, amma shi ya kirawo su. Bayan abun ya faru, su suka kai shi kemis, kuma sun dawo tare. Mu kuma muka kulle Amal a ɗaki bayan mun sasanta su. Daga bisani abokanan za su tafi, sai ya ce su jira shi. Sai ya fito da fayil a hannunsa. Alamu ya nuna shi ne dalilin da ya sa ya ce su jira shi.
Ashe don haka ne bayan tafiyar ku ba haƙura ta ba, sai ta biyo daga baya ta caka masa wuƙa ko?
Ba na tsammanin faruwar hakan, amma sai dai Allah masani.
To ko da sa hannunki a ciki.
Ni? A kan me?
Dan ki taya ta kishi ma.
A'a.
Ina zaune Bala ya zo ya same ni ya ce mu je mu yi shi Habibu murnar ɗaurin aurensa.
Kana nufin cewa baka samu damar zuwa ɗaurin auren ba sai zuwa kuka taya shi murna?
Ba mu kai ga yi masa murnar ba, sai muka tarar da wata rigima a cikin gidan, wadda har ta kai ga sai da muka kai shi kemis sannan muka dawo mu kuma muka tafi gida.
Da kuka gama yi masa murna me ya faru?
Da za mu tafi har rako mu, amma na ga sun keɓe da Bala sun ɗan tattauna wasu maganganu, kuma na ga ya ba shi fayil da takardu. To amma abin da na fahimta kamar abin da ya danganci kasuwancinsu ne, don ni ban san me suka tattauna ba gaskiya.
Dama suna yin kasuwanci ne da shi?
Eh, suna kasuwanci, dama harkar su kenan. Sukan shigo da blouse, takalma da kayan kanti. A taƙaice dai hulɗar su kenan na kasuwanci tsakanin Bala da shi Habib.
Tsakanin su waye mai gidan wani?
Gaskiya babu mai gidan wani a ciki, kowa zaman kansa yake. Kuma asalin harkar ma shi Bala shi ya nuna wa Habib harkar, kuma da ya fara Allah ya sa mai albarka a ciki har ya zama abin da ya zama.
Me aka rubuta a jikin takardun?
Gaskiya ban sani ba. Ban san menene a jikin takardun ba, ni ma'aikacin gwamnati ne ba ɗan kasuwa ba. To kaga abin da yake a rubuce ba lallai na sani ba. Ni dai abokinsu ne kawai, amma ni ma'aikacin gwamnati ne.
Kofur. Sa! Malam Yasir, mun gode sosai.
To, na gode ƙwarai da gaske, kuma Allah ya ba ku sa'a akan wannan aiki, a biyo mai haƙƙi haƙƙinsa.
Mun gode ko?
Na gode.
Idan lokaci yayi da za mu ƙara neman ka, za mu ƙara.
Ba damuwa insha Allah.
Na gode sosai.
Allah
Assalamu alaikum. Mambala.
Yalla bai.
Ya gajiya?
Na gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Bismillah Mambala.
To.
Daman gurin ka za mu je, to kuma gashi sai muka haɗu a hanya.
To, ikon Allah.
Ya gajiya, ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya haƙuri?
Alhamdulillah, haƙuri sai ma'aiki.
Kan Habib.
Amma amma.
Allah ya rahamshe shi.
Amma amma.
Madalla. Daman mukan yi bincike ne, wato mukan tattauna da makusanta Habib.
Na'am.
Domin gano musabbabin rasuwar shi.
Na'am.
Eh.
To ai yalla bai, wannan ai ba koyan abu ba ne ai. Ai kowa ya san wacce ta kashe shi. Ai matarsa ce.
Ok, eh, haka ne. Bala.
Na'am.
Amma babu wani wanda ya isa ya ce matarsa ce ta kashe shi. Kotu ce kaɗai take da wannan hurumin. Ko mu 'yan sanda ba mu da damar za mu ce mata ita ta kashe. Kotu ce take da hurumin ta ce ita ta yi aikata wannan laifin. So muna neman gudunmawarka da haɗin kanka domin mu ɗan tattauna da kai mana.
To. Tattaunawa kuma, yalla bai?
Eh, za mu yi ma 'yan tambayoyi ne na minti 5 haka.
To amma to ranka ya daɗe.
Na'am.
Ai to shikenan.
Mambala.
Na'am.
Kamar na ga baka damu da mutuwar abokin
A'a, ba haka ba ne ranka ya daɗe. Aminin arziki kamar Habib a ce a rasa shi ba za a damu ba? Ai dole a damu. Eh, dole a damu.
Mambala.
Na'am.
Idan ba za ka damu ba, ka bani minti 5 manzo domin mu yi ma wasu 'yan tambayoyi.
Tambaya kuma, ranka ya daɗe?
Eh, zan ma 'yan tambayoyi ne.
To bismillah.
Yau ba ma damuwa.
Bismillah.
Mu dan karasa da kai a gefe. Hajji Bala, Hajji Bala.
Eh, ranka ya daɗe.
Kwana biyu.
A lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Malam Bala.
Ranka ya daɗe.
Me ka sani tsakanin Habib da matarsa Amal?
To gaskiya ranka ya daɗe, tun farko ni ba a san raina ma aka yi auren Amal da Habib ba.
Saboda me?
Saboda rashin tarbiyyarta. Ba ta da ɗa'a ko kaɗan.
Ita Amal ɗin?
Kwarai da gaske. Amma shi kansa Habib abin da ya sa ya makanta daga nan haka saboda ya nutse a kogin santa. Domin ni shaida ne, a gabana Amal ta yi ikirarin sai ta kashe Habib. A gaban Yasir, a gaban ƙanwata da ƙawarta ta ce sai ta kashe shi. Saboda haka a bisa haka ni shaida ne cewar Amal ita ce ta kashe Habib.
Me yasa tun lokacin da abin ya faru baka gaggawa sanar da hukuma ba?
Eto ranka ya daɗe, a gaskiya ni hankali na bai kai nan ba. Sannan kuma a wannan lokaci da wannan abu ya faru, gaskiya da hankalin mu a tashe yake.
Kana da masaniyar hakan za ta faru, shi yasa kuka je gidan da kai da Yasir ku?
Mu mun je yi masa Allah sanya alkhairi ne, sai muka je muka tarar da faruwar wannan al'amari.
Daga haka ba wani abu da ya faru?
Eto gaskiya ni dai daga nan ba abin da ya faru. Daga haka muka yi sallama da shi sai muka fito.
Mambala, muna da labarin cewa Habib abokin kasuwancinka ne.
Gaskiya ne, abokin kasuwanci na ne, amma kuma kowa da kafafunsa yake zaune, domin kowa yana zuwa yo odar kayansa ne kuma kowa ya siyar.
Babu wata harkar kasuwanci tsakaninka da Habib kafin aurensa da kuma bayan aurensa?
Babu, domin kowa harkarsa yake yi. Kuma Habib ma yaushe ya samu lokaci da kafin aurensa da kuma bayan aurensa? Ai ba shi da lokaci.
Kofur.
Sa.
Ba ni fayil ɗin. Mambala, Za ka iya shaida wannan fayil ɗin?
Ranka ya daɗe. Eh.
Da takardar da ke ciki?
Fayil ne da takardu.
Haka ne, fayil ne da takardu. Za ka iya shaida rubutun waye wannan a takardar?
Eh, rubutun Habib ne. Wani abu ne ya faru?
Kana da masaniyar wannan abin da ke cikin takardar?
A'a, ni ban san komai ba.
Ba komi, ba abin da ya faru. Na gode sosai da gudunmawa da ka ba mu da aron lokacinka.
To
da kawo muka tattauna da kai. Amma za ka iya tafiya, idan muna buƙatar ganin ka zan ƙara neman ka.
Ƙara nema kuma?
Eh, na gode.
To.
Na gode.
To, sai an jima.
Na gode, sai an jima Mambala. Aha. Na gode. Corporal.
Sir.
Have the seat.
Okay, sir.
Sa fayil ɗin nan.
Amma ranka daɗe.
Bai kamata a bar shi ya tafi ba. Ban so ba mu kama shi ba.
Na san za ka yi min wannan tambayar, Kofur. Amma abin da nake so ka sani shine in ka bar Bala a cikin rudani ma da tunanin ya aka yi ma muka samu wannan fayil ɗin nan, shine kaɗai ya tsayar da ruwan jikin shi.
Sosai kuwa.
Amma fa akwai matsala gaskiya. Ko ya aka yi suka samu wannan fayil ɗin? Kai, asiri zai tonu fa.
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Sannan gari ne ya muka nufa ne.
Na san tambayar da za ka yi kenan. A Kofur, za mu biya ofis. Daga nan kuma sai mu ƙarasa nan asibiti wurin Dakta.
Ok.
A fahimci ni?
Ba ita ta kashe shi ba.
Dakta, a yadda report ɗinka yake nunawa cewa Habib kafin ya rasu ya kai aƙalla 10 minutes to 14 minutes.
Ƙwarai kuwa, zahirin abin da ya faru na rubuta.
Dakta, kafin Habib ya mutu ya ba da wata wasiya ce da furci ko a mood ɗin shi?
Correct. Kafin Habib ya mutu, na ji ya ambaci sunan wasu mutane guda biyu.
Su waye wannan mutanen?
Na ji ya ambaci sunan matar shi Amal, wannan wadda ta ce ita ta kashe shi. Sannan sai na ji ya ambaci sunan wani wai shi Bala.
Bala. Dakta, a lokacin da yake ambato sunansu, yaya fuskarsa ta nuna?
A lokacin da yake ambata sunan abokin shi Bala, sai dai cije bakinsa. Amma da yana ambata sunan matar shi Amal, I can't recall his mood.
Are you sure?
Gaskiya I can't remember anything like this. Gaskiya na manta.
Okay. Doctor, thank you very much.
Na gode.
Mun gode, doctor.
You are welcome.
Thank you very much. Sai mun ƙara haɗuwa.
Yawwa, na gode.
Thank you.
Yawwa.
Kofur.
Sa.
Inokin gidan nan.
Okay, sir.
Yallaɓai.
Yasir, kana lafiya?
Eh, barka. Lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Na da Dama kamar yadda na gaya ma a baya cewa a kowane lokaci za mu iya dawowa domin kes ɗin nan bai mutu ba.
Masha Allah. Na'am, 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 na'am.
Madalla. Yasir, a wannan ranar da kuka rabu da Bala, kai ina ka tafi, shi kuma Bala ina ya tafi da kana?
Na'am. To, a ƙa'ida gurin hiranmu za mu je mu zauna. To amma sai shi Bala ya ce yana da uzuri, zai je duba takardun da shi Habibu ya bashi. To shi yasa ya tafi gidansu, ni ma na tafi gida.
Yasir, kana nufin ba ku ƙara haɗuwa ba da Bala a wannan daren?
Gaskiya tun daga wannan rana ba mu ƙara haɗuwa da shi ba, don har gidansu na je neman shi ban same shi ba.
A gidan baka tambayi inda ya je ba?
Na tambaya, amma abin da aka ce ba a san inda ya tafi ba.
Ok. Alas, mun gode sosai.
A to ya labai.
Mun gode.
To ya labai.
Amma kowane lokaci za ka ƙara ganin mun ƙara dawowa.
Kuma da ya labai.
Insha Allah.
To, to shikenan, Allah ya datar da mu.
Kada mu mun gode. Mun gode.
Okay, sir.
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha ha ha. Ha ha ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu.
Ranka daɗe.
Na'am, Kofur.
Yau
Yanzu ina za mu je kenan? Gidan su Bala ya kamata mu je ko?
A'a.
To yanzu ina za mu je? Ai ya kamata a ce Bala yana hannun hukuma.
Ba ita ta
Kofur kenan.
Sa.
kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Kaɗan ƙara haƙuri kaɗan. Za ka ga inda za mu je.
Masoyi ina kake, ina kake, masoyi ina kake? Hankali na da duka jikina sun kasance cikin ɗimuwa. Ha ha ha.
Assalamu alaikum. Imam Bala.
Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Kai, ya aka yi ka kashe shi? Ka ci amana abokinka, ka shiga har gidansa, ka ɗauke masa takardunsa masu muhimmanci, ka ɗauke dukiyarsa, kuma ka zo ka kashe shi, ka raba shi da rayuwa, ka jefa mutane a wahala fiye da yadda baka zato.
Yalla bai, kuma ne, kuma ne, yalla bai.
Ba a hannun me yake ba, hannun Allah yake. Don haka ina mai tabbatar maka cewa abin da ka shuka shi zaka girba. Gobe gobe nan zamu tura ka kotu, ko yanke maka hukunci da ya daidai da kai da abin da ka aikata.
Allah na yalla bai ya taimaka.
Kai matsayaci ɗan iska. Ai irin kuma rasa imani da gama da ku yafi. Wani mutunci amininka. Ka ja aka wahalar da al'umma a cikin wannan kyan.
Ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha ha ha. Ha ha ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu, Yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Masoyi ina kake? Ina kake? Masoyi ina kake? Hankali na da duk jikina sun kasance cikin ɗimuwa. Ha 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 ha. San masoyi yayyawa, yau gane a damuwa, na yi kuka mai yawa, don na shiga ɗimuwa, wa zai miƙon ruwa? Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha, ha, ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha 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 ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Masoyi ina kake? Ina kake? Masoyi ina kake? Hankali na da duk jikina sun kasance cikin ɗimuwa. Ha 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 ha. San masoyi yayyawa, yau gane a damuwa, na yi kuka mai yawa, don na shiga ɗimuwa, wa zai miƙon ruwa? Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha, ha, ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha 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 ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, Ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Masoyi, ina kake? Ina kake? Masoyi, ina kake? Hankali na da duk jikina sun kasance cikin ɗimuwa. Ha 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 ha. San masoyi yayyawa, yau gane a damuwa, na yi kuka mai yawa, don na shiga ɗimuwa.